Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu rafi darajatul wadud kanzul ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yawa Abdul Hanif, Abdul Hanif. Ko? Eh, Hanif. In na gama da kai zan zuwa kan Abdulhamid. Amma Hanif daga ƙasar Ingila. Jiya ka tura mu wani littafi na injina, cikin injina ake cirewa, shi muke kira technology. Saboda me yasa yana amfani da rainbow? Rainbow wanda yake fita sararin samaniya idan an yi hadari. Rainbow yana fita, ai zaka ga kore, yellow, ja. Wannan ne itacen rainbow. Amma da hatimin da ka tura mu, mai gida, na karanta technology. Da gangan kai ma ka tura mun ka nuna min, na sani ko ban sani ba, to na sani. Idan kana son kuɗi, na san kai kana da shi. Ka san wahalan da ake sha a samu kuɗi. Hakan ma ya ishe ni. Sirrin ka ce ka yi amfani da shi sau uku, duka abin da ake cewa za ka samu rabinsa kake samu. To, ba ka haɗa da itacen nan ba. Ka gane? Zan tura itacen duniya ya gani, ko ba ka haɗa da wancan hatimin ba, idan ka yi amfani da wannan itacen rainbow za ka samu kuɗi. Mai gida, na yi wa kaina ne. Kai da kanka na san ka ba miliyan 200 baya. Hanif daga Ingila. To, hatimin ka din ne za a rubuta. Adadin da ka rubuta, a wannan adadin za ka rubuta. Itacen nan za ka cire shi sai lokacin da rainbow ya fita a sama. Rainbow mai haske fa. Rainbow da ya ɗauka daga sama har ƙasa. Lokacin da rainbow, lokacin ne za ka cire itacen. Itacen nan za ka zo ka cire, numfashinka za ka riƙe. In ka guzura itacen tukuna sai ka yi numfashi. In har kana numfashin ka cire ba zai ma aiki ba. Ga itacen. Mu muna kiran shi konokulu da yaren mu. Mai gida, ba za ka yi amfani da itacen nan ka rasa kuɗi ba, ƙarya ne wallahi. Sai dai in baka sani ba. Ban sani ba kuma ya fi dare duhu. Ka gane? Duk wanda yake musu ko yana wani abu ko yana wani abu, ba ta wannan ba nake yanzu. Yanzu alhamdulillah wa shukran, ta kaina nake. Kawai zan gaya muku abin da ya faru. Idan rainbow ya fita sararin samaniya ka gani, ba ka riƙe itacen haka ba? Ba ka riƙe itacen haka ba. Sai ka riƙe numfashinka ka ringa kallon rainbow ɗin. Ka ringa kallon rainbow ɗin kaman kaɗan haka sai ka cire itacen. Idan ka cire itacen sai ka roƙi Allah zuciyanka, Allah ina so ka bani miliyan kaza, sai ka sake numfashinka. Ka ajiye itacen. Ka sake neman irin shi har bakwai sai ka ɗaure shi. Lokacin da rainbow ya fita fa ake cire itacen. Idan babu rainbow a saman ka cire ba zai ma aiki ba. To hatimin da ka tura mun ga itacensa, shi ma sai da rainbow a sama. Ai akwai rainbow a jiki. Nan technology da ka tura mun ai itacen rainbow, hatimi na rainbow ne ai. Baka ga sun rubuta an kelke Yesu. Shaki shaki ka kelke Yesu, ai kelke Yesu ne a sama ai. To kelke Yesu shi ya haifi shaki shaki. Shaki shaki shi ya haifi Haita Shashun. Haita Shashun shi ya haifi Ahamun. Ahamun da kake ji, Ahamun, halakun yashakun, shi ne ya haifi Ahamun. Ka ce ni na gaya ma mai gida mu bar zancen nan kawai. Zan iya maka wayansu baitoci yanzu yanzu haka na barhuta, za ka ga aljani ido da ido. Ban ce aljani zai zo ya baka kuɗi ba, ko zai zo ya baka kuɗi ba. Aikin ruhani daban, samun kuɗi daban. Wannan hanyar da muke yanzu na samun kuɗi ne. Ka gane itacen nan? Sai da rainbow a sama, ba rainbow ko ka cire ba zai ma aiki. Amma in ka ga rainbow, ka kalla rainbow, ka faɗi duk abin da ka faɗa, ka cire itacen nan Allah zai baka, billahi lazi. Mai gida. Kuma haka yake maganin paralysis. Amma idan ana neman maganin paralysis ba sai an riƙe numfashi haka kawai za ka cire man ka je ka dafa. Mai paralysis a ringa sha yana shafawa. Amma in mai paralysis zai zo ya amfani da shi sai ya haɗiye man shanu, ɗanyen man shanu. Kamar tukur ɗaya haka za ka haɗiye tukunna. Wannan kuma da zafi zafi mai paralysis zai ringa sha. Kwana uku huɗu za ka ga paralysis naka ya fita. In Allah ya yarda. To, Hanif kenan. Ka ga itacen ka? Ka san na san har littafin da ka tura mun ba? Shaki shaki kalkaye shi. Na san shi. To technology ne, akwai wayansu ma bana son kira kira ne dan yanayin abu sai a hankali. Mai gida, idan kana neman duniya, kana so Allah ya baka duniya, ga itacen zan je haska yanzu ku gani. Na yi na samu, kai ma ka yi wa kanka. Insha Allah zan haska yanzu. Yanzu a tsakiyar gonaki muke na mutane, dan ba gona na a nan. Ni ban da gona a nan wuri. Gaskiyan zance. Amma na ga itace ne mai amfani yanzu. Itacen da ruwan tufana ma bai kashe shi ba. Shi na gani. Zan nuna muku. Ga itacen, ana kiran wannan itacen kanje. Mai gida, ruwan tufana ya shiga ya fita bai kashe shi ba. Ga ganyen kanje. Wannan ne yake ba da kalan baƙin kuɗi. Ka ce ni na gaya ma bari. Ba ka cire ganyen shi haka ba.
Ganyen ba? Ba ka cire ganyen ba haka da yawa, za ka cire ganyen da yawa, za ka cire. Idan ka cire ganyen da yawa, sai ka nema jijiya, sai ka cire. Ba maganin wahala ba, za ka nema sai ka saka tukunya. Sai ka tafasar, ka tafasar, ka tafasar. Idan ya nuna, za ka yi wanka ɗaya ka sha. Ba ka yi ka gama ba, har wannan ganyensa ɗin, ganyen haka. Wannan za ka daka ne. Ganyen nan idan kana son kuɗi a san ka duniya, wannan itacen. Itacen nan baka bi shi a sannu sannu ba ma, yana jawo mutum hau ma. Tsaban samu yana jawo hau gaskiya. Idan ka daka wannan, ka daka shi yayi laushi ya zamo gari, za ka nema ɗanyen nono ne. Daren Monday, daren Litinin da daddare, za ka zuba cokali 3 a cikin wannan madara lita 1 nonon shanu ko na rago. Idan ka juya a ciki, ba ka juya shi a ciki ba, ka kaɗa shi mai kyau, sai ka juya bokiti. Idan ka shiga bayan gida ko wuri mai tsarki, za ka sha kaɗan ka roƙi Allah adadin kuɗin da kake so, sai ka yi wanka da shi. Ba ka bar ragowan ba, jikinka ya bushe, ka zo cikin ɗaki ka ƙara ɗaukan garin wannan ka zuba a wuta ka yi hayaƙi. Ragowan da ya rage za ka siya Bintu Sudan ne. Kwalba 20, ni 30 ma ina zubawa ciki sai in kwaɓa. Zai kwaɓu, zai zamo danƙo danƙo kuma zai zamo mai kyau. Za ka ji kamshi yana tashi. Kullum ka zuba wuta. Mai gida, ban ce za ka samu miliyan 200 ko miliyan 300 ba, amma billahi lazi illa huwa za a san ka. Na baka kwana 31 zuwa kwana 33. Allah ne zai baka wani hanyar da kowa sai ya san ka, saboda kuɗi ne zai zo ma ba ƙarami ba fa da gaske. Idan kana so ka yi, in baka so ka bari. Bidiyon da nake yi, in ba don wasu suna haɗa ni da Allah da Annabi, kaga 'ya'yan kanya. Wannan ake kira 'ya'yan kanya. Ko mutum ya makance ina buɗe idon shi da shi. Ni na faɗa. Idonsa zan buɗe da shi ko ka makance, idon 'ya'yan kanya gashi. Mace ta kasa haifuwa kwata-kwata, ta yi shekara da shekaru bata haifu ba. Mai gida, da wannan nake yi ma aiki. Idan Allah kuma ya yarda za ka haifa. 'Ya'yan kanya gashi. Mai gida, 'ya'yan kanya, 'ya'yan kanya wannan. Idan mutum ya talauci, ya baƙin talauci, ka cire a jikin shi gaba ɗaya, 'ya'yan kanya ne. Wanda yanda wannan yake haka kawai yanzu yanzu haka ba komai a hannunka, baka da komai, baka da aiki. Ka nema wannan, amma za ka nema dutse, da dutse za ka daka, dutse ɗaya. Za ka ajiye 'ya'yan kanyan ka a kai. Wani dutse ka daka, da dutse ba ke daka. In ka daka duk ya faffashe sai ka juya bokiti ka yi wanka da shi. Billahi lazi za ka san Ubangiji sarki ne. Allah ne zai yi ta baka har kai da kanka ka yi mamaki. Idan kanka yana ciwo kuma ka nuna ka cire sassaƙen kanyan nan. Ka cire sassaƙensa, ka zuba wuta ka yi hayaƙi. Yake hauka hauka. Kuma wanda yake shaye-shaye, ka zuba sassaƙen kanya a madara ka bashi, in ya sha har da shaye-shaye ko sata, har abada ba zai yi sata ba. Billahi lazi. Mai gida, kanyan nan da kake gani, ruwan tufana ya shiga ya bashi. Bai kashe shi ba. Allah ya mai iko. Ka gani? Allah babu ruwan shi. Da ya ga dama zai shi da fa'alu lima yuridu. Kaga sassaƙen kanya, sassaƙen kanya. Amma wannan sassaƙen daban ne. Idan S ya kama mutum ko kuma hepatitis, S ko cancer ko hepatitis, da jijiyan kanya muke yi, muke dafa. Jijiyan kanya da shi muke dafawa da naman, mene suna? Yauwa, naman beguwa. Busasshen naman beguwa da jijiyan kanya da shi muke. Idan mun yi mun gyara maka mun baka za ka yi. Zai fita ne. Kansan da yake jikin mai shi ko S ko hepatitis ɗin ne, akwai virus a jiki, shi zai kashe wannan abu. Ni baran fara gaya maka sirrin ban ragowa ba, ka gane? Ni ne ba na son gaisuwa, ba na buƙata. Allah, abin da Allah ya bani, alhamdulillah, ba shi. Ni ba na son naka, ba na son ka san ni, ba na so ka bani naka. A'a. Abin da Allah ya bani, alhamdulillah. To ga itace, ga muna a jeji na zo aikin waɗansu mutane. To zan ci gaba da ayyukansu. In na gama zan yi bayani akan kanya, saboda inda nake yanzu akwai kanya da yawa. Sai ka bar gari, sai ka yi tafiya mai nisa. Kai tafiyan kilomita 120 ko kuma 180 tukunna za ka gani. Inda muke akwai kanya da yawa, insha Allah. Allah ya sa mu dace.